Zubaida kike kowane ne? Dan ni na manta da sunan saboda a kwallace nake da ke.
Sunan nawa?
Ah, to sunan ki sunan baba ta ce da zan riƙe?
To Zubi, barin tana ma Zubi.
To Zubi, ya akai?
Na je gida ya fa irga neman ka, ban same ka ba.
Ai ba za ki same ni ba, tunda ni ba mazaunin gida ba ne. Zaman gida ai sai mata. Wannan rayuwar ma Allah na tuba, kana firin man kana kaiwa kana komowa, ya ka karke bare kuma a ce ka je ka zaunar da kanka a gida. Ai mu laluran da zai sa mu zauna a gida ma ba son sa muke ba.
Amin, haka ne. To, na je ka kwana biyu shiru tun wancan. Ɗif ba ni motsi.
To dan me ba za ki ji shiru ba? Ke ne Allah ya sa aka samu wani Alhaji na kawo miki shi. Mutumin nan babban mutum ne a garin nan. Kika ce a'a, ke ba ta shi kike ba. Saboda yayi girma, yayi waye waye. Ina ake haka? Mutumin nan har alkawari ya min fa. Ya ce idan har kin amince kin aure shi, ya min alkawarin kujerar umara. Amma kika yi min cike baki. Kika ki amincewa.
Banda abinka, ai ba a daka ta da. Ai wannan kuskure ne, kuma komai ba sai Allah ya nufa ba.
To da na ce sai ke ne kika nufa, da ki gaya min tauhidi ne? Ni ma fa akwai tauhidin nan.
To dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na zaunu, ai haƙuri a lalubo wani.
To yanzu nufin ki in sake kawo miki wani shi ma ki ce ba ta shi kike ba, ki sake watsa min ƙasa a ido?
A yanzu duk ba nan ba, ai na zaunu, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na zaunu.
Abu ɗaya zan miki dai. Tunda dai ba a san musulmi da mummunan riƙo ba. Ko ba haka ba? In ma na riƙe ki daga yau na riga na saki. In Allah ya sa an samu wani zan miki magana.
Yawwa, ko kawai duk da yadda aka yi ba damuwa ai.
Yawwa, dan ba dan kin yi nauyi ba, kin yi ƙasa a gwiwa ba. A bayan ki ina jin na shigar da zawara wanda suka samu mazajen aure ta dalilin na sun fi 20. Cikin wa'annan har wata na sama mata minista.
Eh?
A ministan watsa kaji ruwa. Sai dai mun haɗu ɗin.
Kana neman minista wanda zai riƙe maka.
Alhaji, ai nan ne. Ai ba yanda za a yi Alhaji in karɓi hoton budurwa ko bazawara ba tare da na san ke yar waye, yar wata unguwa ne, yar gidan wane ne.
Wai nan ne gidan nasu?
Nan ne gidansu. In kuma kana da ja kaga ba ita bace ta fito, Alhaji, ka ce min ba ita bace. Ai ka fi ƙarfin in ma ƙarya ko in ma ba daidai ba. To, amu alaikum assalam.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina kai.
Masha Allah. Haji yaro.
Ita ce wallahi. Wallahi Allah ita ce.
Alhaji, ai ni ba na ƙoina sai da zakara. To gashi mai ɗungurungun da hai na kawo miki. Ni dai buri na Allah ya daidaita ku, kun daidaita kanku. Eh, ko ba haka ba, in samu lada na wannan in ji Allah ya sa kuka daidaita. Duk inda kike neman mutumin arziki wannan ya kai. Ga dai Alhaji na Sabi'u na kawo miki, Alhaji Sabi'u kasuwa naku kamfani naku. Shi ne manajan gabas da yamma, kudu da arewa, in dai na kamfanoni ne na zaƙi, na lemon zaƙi.
Kai da Allah, da Allah dan dakata, wai me zan ce da kai ne?
Alhaji, to ni ma Alhaji mai zan ce da kai, ni sai dai in ce godiya. Ban tambaya ba ka bani, mun haɗu ka miƙa min ka bani. Sukari ne baka yi farin banza ba, aljanna mai masoya da yawa.
Na gode.
Don haka in ma kina da wani matsala kika ji, ki gaya masa. Ni dai fata na in kwan me daidai. Allah ya daidaita ku. An gama. Alhaji, na bar ku lafiya.
To madalla, madalla.
Ku fahimci juna. Ku fahimci juna, in kuka fahimci juna dai in ji.
Ba matsala.
Ba sai fa a rediyo ba Alhaji.
Ba matsala.
Ko ta waya a ce mun daidaita da yarinyar da har an kai
Ba matsala. A kuma mu daidaita a ce kai ne mutumin na farko da zaka fara zuwa.
Alhaji ku din ne busy yake muku ya muku na bature.
A a a a a ka wuce haka abu.
To na bar ku lafiya. Dukiya.
Wuce haka.
To Alhaji, Allah ba mu alheri.
Ba damuwa. Ai mutumin arziki.
Gaskiya yana da wasa da dariya.
A ba ruwan sa shi. Hajiya Rakiya, ina fata ya yi miki bayanin abin da yake tafe da ni.
Tabbas ya mun bayanin komai game da kai.
Alhamdulillah, saboda alheri ne yake tafe da ni ba sharri ba. Kin gamsu?
Gaskiya na ji daɗin bayanin da ya mun a kanka kuma na gamsu.
Kuma bayan haka dan Allah, dan Annabi, kamar yadda na zo gurinki da gaskiya, ke ma ki riƙe ni da gaskiya. Ki zama uwar gidana.
Gaskiya na gamsu da komai.
Yawwa.
Amma matsala ɗaya gaskiya aka samu.
Matsala? To, ina ji.
Iyayena ba su da halin da za su aurar da ni a wannan lokacin.
Iyayenki ba su da halin da za su yi miki aure. To me a ciki? Ni matsayi biyu na zo da shi gurinki, kuma nake so na taka a gurinki.
Matsayin nan biyu ku shine na farko ni masoyi abin ƙaunaki da ke nake kwana nake tashi. Na biyu kuma ni babanki ne. Duk abin da uba zai waya wallahi zan miki. Kin ga gado, kujeru, kayan kicin kaf na ɗauki.
Allah Alhaji.
Kwarai kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, Allah isaka da alkhairi.
To nake a wanko min ke, a yi miki lalle, a fesa miki turare, a kawo ki gida. Ki tambayi mahaifin naki. Ni ne Alhaji Sabiu, manajan gidan lemon zaki da yake Legas. Kuma duk wannan abubuwan ki gaya masa na ɗauke, da gado da katifa da duk wani tarkace na ɗaki da kayan kicin.
Allah isaka da alkhairi. In na shiga gida zan faɗa.
Yawwa. Yanzu abin da za a yi, ki turo min lambar akawun ɗin. Kafin ki turo, ga wannan kya sa kati.
Kuma dai?
A ba da.
To Allah isaka da alkhairi. Na gode.
Aha.
Ka gaida gida.
Ba damuwa, ba damuwa. Ki fa turo akawun number. Yawa, na gode.
Ka gaida gida.
A ba damuwa. Na tsinci da Allah na gode.
Ƙawayena, sannun ku. Ƙawata, ya ne?
Lafiya lau, ya kuke ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi kwana biyu.
Sannu.
Ya jin daɗi kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
A'a, me zan gani haka?
Waya ta ce.
Aika.
Waya ce da mai sanyin da na sake ya siya min.
Kai, Allah ya samu
Ko ke fa?
Kin hau network. Ci gaba ya samu.
Ke ban waya ta sai an juya.
Mutumiyar kan ya waye yanzu ta hau network.
Salamu alaikum. Ai na ɗau hanya.
Da ba dan ita ba ma ba za mu dinga karɓan abubuwa haka a hannun zaurawa ba.
Wannan gaskiya ne.
To, kawai na kuna sa ni nishaɗi wallahi.
Ai dole. Ke ce mandiya hakima. Ke ce babban mai.
Mu dai tafiya za mu yi, kin ga garin da hadari.
A'a. To ku tsaya ku ga yadda hadirin zai kaya mana.
Umma ta ce kar fa in kai, kar in daɗe gaskiya.
Ke, bazawari na zai zo anjima, kin ga ba zan tsaya ɓata lokaci.
To me bazawari? Wa bai da bazawari? Haɗin da kowa yana da shi. Mu je in taka muku.
Mutumiya ta
Ina jin ka. Malam, wallahi wato al'amarin ne sai in rasa mata inda zan ɗauko magana.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wata ran zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Amma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo ashe shi kuma wannan da cikin ashe wai garin wani abin ɓacin rai ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Wannan shine kawai abin da Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan.
An gama in Allah ya yarda.
Irin wannan damar da kake ciki a yau ita ake je maka. To amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu ɓatan wata ne?
Ina ai ita dai in gaya maka ita yanzu sai dai ta ci abinci kawai ta shiga ban ɗaki ta kasayar.
To Allah kawo matafin ƙasa.
Amin.
Allah kawo zaune gari.
Amin amin.
Allah kawo wanda zai zauna.
Amin amin. Ni da so nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah kuwa.
Allah kuwa.
To alhamdulillah.
Eh, ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai baza ta yake yi.
Insha Allah.
Eh, in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can.
Madalla.
Eh, ƙwarai da gaske.
To Allah sa mu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, a huta lafiya, a gaida iyalin.
Na gode malam. Na gode malam. Madalla. Na gode malam. Madalla.
To madalla.
Amarsu amarsu. A'a. Ke gaba ɗaya ma na ga ba kya cin biredin.
Ai ina shan ta.
Na ga dai biredin nan bai dame ki ba. Ai kai, mun ga jama'a a bikin nan. Ai matan ƙauyen nan ƙoƙari ne na saita musu hanya. Saboda idan na bar su ko sai su kai sati a gidan nan ba za ma ki ji suna maganar tafiya ba. Hello manaja. Ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah manaja. Mun gode Allah. Lafiya dai ko? Manaja, hello manaja. Manaja, jiya jiya fa aka ɗaura min aure. Kuma ina cikin cin amarci manaja. To yanzu manaja ba wani ɗan ɗaga mun kafa da za a yi. Hello, hello manaja, manaja.
Alhaji, ya na ji kana ta surutu a waya?
Kai! Gaskiya aikin kamfani bai yi ba. Kawai kana cikin jin daɗinka. A ɗaura min aure jiyan nan, yau ina cikin muna zaune da amaryata. A dinga cewa in tashin tafi Legas? Wani irin abu ne wannan? Haba da Allah. Wallahi da zan sami yadda zan yi, gara a ce kamfani na ne na wani kaina, ba ƙarƙashin wani nake ba. Me amfanin zama a ƙarƙashin wani kuma ƙarƙashin kamfani? In yi auren jiya ina zaune da amaryata muna jin daɗin mu, ku ce da ni wani in tashin tafi Legas. Shikenan baka da yanci.
Gaskiya ni ce ba a yi wa adalci ba. Daga kawo ni jiya jiya da daddare kuma yau a ce wai ka tafi Lagos, kuma wai a yanzu yanzu nan zaka tashi ka bi jirgi. Gaskiya ni tsoro nake ji, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba.
Ya zama dole. Ai yadda kika ce ba su yi miki adalci ba, ni ne cikakken wanda ba su yi adalci ba.
To amma kuma ba wasu 'yan dabaru da za ka yi musu da bayani ka ce musu su kai su ɗaga maka ƙafa?
Ina saboda kafin na fara aiki da su na riga na sa hannu na yi signing. Duk kamfani haka ne, kan ka fara aiki wannan dokoki da suka gaya min, duk lokacin da ake nema na za a same ni, na sa hannu, eh na yadda. Ki yi haƙuri, ki yi min uzuri, ban faɗa miki wannan magana ba, ina aikin kamfani. Ki iya ganin haka, ki yi haƙuri in je inda tunda lamari ne na jirgi.
To ko tun ba za ka tsaya ka sha ba tukunna? Kawai kana sauri daga kiran wayarka?
Ki yi haƙuri, bari in je in shirya da Allah.
Ai tun da kika gaya min kika ce in zo, kika ga ban zo ba a lokacin da kike son gani. Abubuwan ne yana da yawa. Ni ɗin nan kaɗa na ake inda kika san taya mota, yi can in yi can. Duk akan
Sarki, to ai ni baccin ka ce mata in taho gidan, wallahi da na zo. To amma sai ka ce min kar in. Shi ya sa ma.
Za ki zo gidan ne sau 100 ba lalai ne ki same ni. Saboda lokacin da zan ce miki ki zo gida ki same ni, lokacin ke kankin an ce ki fito ba za ki fito.
To muna da yawa kenan.
A'a, inan kin gani in na buɗe miki in na buɗe miki ho.
A'a, ba sai ka Ɗaya ba.
Hotunan zaurawa iri daban-daban a nan.
Suna da yawa.
Kin gan su? Duk ga su nan jira suke a layi su. To kowace in aka samu daidai irin tata kalar. To yanzu ya hoton?
Ba ai na ɗauka in ka gan shi ma ka san wurin wanda na je?
Yau, yau. A'a.
Nan na je nan zuro wurin wani ɗan yaro mai hoton nan ka gani kamar a Ingila.
Ko ki yaron nan Hadimi Picture.
Eh.
Ai yaron nan kin san wata baturiya ce ta zo Najeriya.
Ai ni ban sani ba.
Daga ziyara zuwa gidan gargakan eh.
Aka ce min kana ji? Na ta tambaya na ce ina zan samu hoto. Na gani na faɗa.
Da kyau. Eh.
Sai aka ce akwai wani fa ɗan yaro yaro amma fa dai ya daɗe yana da fasahan ɗaukan hoto wai shi Hadimi.
Eh.
Na je na same shi yana da kirki.
Hadimi Picture.
Ya ce gyara nan, yi nan, na ce mishi hoto ne na alfarma kuma abin da zan yi da shi kai ma kana da samun lada a ciki.
Ai shi eh. Haka. Kuma tunda harka ce ta ra'ayi.
Sai ya gano maganan sai ya ce Hajiya kar ki ji komai. Wallahi bai ma wani caje ni ba.
Ai ku mata mu irin ku da yake Allah ya sa ni ina da psychology a kan ku. Kin gane? Ba mai iya juya ku kamar mai hoto. Kin san kuma dama mutane masu ɗan ƙaramin kai ɗan ƙulɗin nan akwai basira.
Akwai basira, akwai basira.
Amma kin ga mutum da tantame man kai.
Sai
To yanzu ya ake ciki?
haba ga ba a cewa ya ka gani?
Ai ni har na ƙosa in ga hoton. Wai ban kaɗa ziya.
To ka gani?
Ai ni ɗan nan da na kalli hoton nan ba dan Allah ya sa na san ki ba. Sai in zaton wata balarabiya ce daga ƙasar Egypt ta yi ɓatan kai a Najeriya.
Wallahi tallahi godiya nake ba abin da zan ce. To ka san wani abu?
Ban sani ba sai kin faɗa.
Yanzu dai ban so ka ɗauko min ƙananan yara saboda rashin hankali irin nasu.
Haka ne.
So nake ka samo min miji dattijo wanda ya san ya kamata ɗan babba dai mai natsuwa mai kulawa. In ka ga mijina wancan mutuwa ya raba ni da shi.
Sarki Allah ya ji ƙanshi.
Kuma mun yi zama na amana. To ka gani?
Ai mijinki mutumin kirki ne saboda na ji labarin zamantakewar da kuka yi.
Wallahi.
Ya ce ko yaji baka taɓa yi ba aka ce na ce ai haka ake so.
Ce Allah ya ji ƙanshi Allah ya gafarta mai.
Ai ba wanda suka samu ma dama kamar mata. In kuka yi haƙuri ku mata nan da nan za ku je ku aljanna firdausi.
Gaskiya.
Ai dama ni kowace in ta zo takan ce ga irin zaɓinta.
Eh gaskiya.
Haka shi ma in bazawaran ya zo zai ce ga zaɓinsa. Bazawara ita ma ta ce ga zaɓinta. Kin ga kuma kowace ƙoƙari nake in zaɓo mata irin wanda take so.
To ai ka san wani abu?
Eh.
Aka ce mu ɗin ne aljannan mu dole sai kana da aure kuma a ƙasan ƙafan mijinka.
Ina da ciki. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To ka gani tunda Allah ya ba mu wannan rijistan free sai mu yi ƙoƙari mu karɓi certificate ɗin.
Ku fa mata kun samu dama sai dai in kun kauce daga hanyar nan.
To ban so daman nan ya wuce ni, ina so ka kamo mun daidai ni wanda ladabi da biyayya kuma mu yi zaman amana zaman mutunci mutuka raba.
To. Haka. Ai ke kin yi daidai yanzu wannan da na haɗa ta akwai fa wanda na haɗa ta da ministan watsa agwagi ruwa. Tunda aka yi wannan abin ba sake yi.
Kuma ko agwagin bata kawo maka ko guda ɗaya ba?
Ba ko ɗaya.
Kar ka ji komai. Ikon Allah.
Dan haka ki sha kurumi. Tun daga wannan lokacin ma ni ba ko ta haɗa ni ma da mijinta ce kaga wani kai ma da ka sani shi ya sallar haɗa auren mu da kai. A yi masa wani abu ko sallah ya tashi a yanki yari a ce gashi ka sa ba ko ɗaya.
Ko kaɗan.
Amma ni ma dai Allah ya sani ina yi ne dan Allah.
To masha.
Ba matsala.
Ai so na kai ma ka ga yanzu tunda ka kawo wannan a haka ai dole ai ringa soya maka su cinyan kaza.
Wayyo Allah na! Ali ai kika bani cinyan kaza a bake min kaza ba. Ki siyo a tukuba ki ban.
Kai dai ka ji. Kai kuma ai idan na ji daɗi.
To ya zan shiga zan fita in Allah so ya da in nemo miki irin wanda kika ci.
Godiya nake.
Ni na gaya miki wannan magana.
Tukuicinka daban ne na musamman.
To ba komai ba.
Na gode, na gode.
Ba komai ba komai.
To Allah ya tsare sai na
Yanzu ma nan yanzu ma ɗin nan da kika gani nan tafiya zan yi.
To ya na ga kana leƙe-leƙe ne?
A'a ai kin san ni wani sa'ilin ne abubuwan ne in yayi yawa. Ce min nan a ce min yanzu ina shawarar inda zan je ne.
Oh ke na gane sabgar nasiha.
Na go bari in je gidan su Alawi.
To shi kenan.
Yauwa ba komai.
Allah ya tsare. Wannan mutumin bawan Allah. Kai Allah ya biya min buƙatuna. Allah ya karɓi roƙona ni ma dai in shiga daga cikin nan in huta.